Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Sirrin mace mai aji: tana tsaftace gidanta da jikinta. Idan kuma tana da yara, su ma za ka gan su fes-fes. Na biyu, natsuwa. Komai yawan mutane, za ka ga ta fita daban, saboda ko murmushinta daban ne, balle dariya. Ba ajinki ba ne kina hira cikin ƙawayenki, muryarki ta fi ta kowa tashi. Mace mai aji ba ta cika dariya ba sai murmushi. Na uku, ba ta shiga yayi. Mace mai aji ba ta shiga yayi. Sau da yawa mata in ana yayin abu, sai mu mayar da shi kamar dole. Misali, idan ana yayin kitso ko takalma da sauransu, sai ki ga kowa shi yake so ya yi. To mace mai aji ba ta shiga wannan trend ɗin. Na huɗu, mace mai aji ba ta excessive make-up, sai dai ta yi shi silent make-up. Silent make-up in kin ganta sai dai ki ga ta yi kyau, amma ba za ki gane da me da me ta yi amfani da shi wurin kwalliyar ba. Na biyar, ƙamshi. Mace mai aji ba ta amfani da turare ɗaya, har haɗawa take yi kala-kala, sai ki rasa gane wane ƙamshi take yi. Na shida, girki. Mace mai aji ta iya girki kala-kala, ba ta maimaita wa mijinta girki ɗaya kowace rana. Na bakwai, haƙuri. Mace mai aji tana da haƙuri sosai, musamman a rayuwar aurenta. Duk abin da rayuwa ta zo mata da shi, tana haƙuri da shi. Ba ta uzura wa mijinta a halin rashi. Na takwas, riƙe sirri. Mace mai aji ba a jin sirrin gidanta, musamman sirrin mijinta. Ba ka taɓa jin ta ce ga laifin mijinta, ko da kuwa yana mata laifi. Na tara, mace mai aji ba ta da zafin kishi, ko da za a yi mata kishiya, sai dai ta taya mijinta da addu'a. Don Allah ke haka kike? Ya kamata mata a kiyaye da waɗannan.